والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallaci na Al-Amin Islamic Foundation. A yau muna ranar 8 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzo sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da ranar 20 daidai ga watan 4, 2021. Muna cikin Suratul Hujurat. Za mu tashi a kan aya ta goma sha Na'am.
shida. 16. قل أتعلمون الله.
Mu tashi daga 14, قالت الأعراب, don magana ta jeru. Na'am.
طيب.
Eh, mu tashi a 14 na ce. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالت الأعراب آمنا. قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا ولما يدخل الإيمان في قلوبكم وإن تطيعوا الله ورسوله لا يلتكم من أعمالكم شيئا إن الله غفور رحيم. إنما المؤمنون الذين آمنوا بالله ورسوله ثم لم يرتابوا وجاهدوا بأموالهم وأنفسهم في سبيل الله أولئك هم الصادقون. قل أتعلمون الله بدينكم والله يعلم ما في السماوات وما في الأرض والله بكل شيء عليم. يمنون عليك أن أسلموا قل لا تمنوا علي إسلامكم بل الله يمن عليكم أن هداكم للإيمان إن كنتم صادقين. إن الله يعلم غيب السماوات والأرض والله بصير بما تعملون.
قالت الأعراب, ƙauyawa na Larabawa suka ce آمنا, sun ce mun yi imani. بعض الأعراب kenan, wani sashin su suka faɗi haka, domin wasu sun faɗi آمنا sun yi da gaske, amma wasu da wani abu a zuciya. Allah ya ce قل, ka ce da su, لم تؤمنوا, ba ku yi imani ba, ولكن, sai dai ku ce, قولوا أسلمنا, ku ce mun musulunta, domin har yanzu imanin bai ratsa zukatanku ba. Shi yasa ya ce ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, wato har yanzu imanin bai ratsa ya shiga cikin zukatanku ba. Lamma harafi ne da ake amfani da shi na kore abu, kamar lam yake, amma korewansa yana da iyaka har zuwa lokacin da ake magana. Shine ولما يدخل الإيمان في قلوبكم, daga yanzu zuwa gaba imanin zai iya ratsawa zukatanku. وإن تطيعوا الله ورسوله, kuma idan kuka bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam da ikhlasi da barin munafurci, لا يلتكم من أعمالكم شيئا, Allah ba zai rage muku wani ba daga cikin ladan aikin da kuka aikata. إن الله, lalle Allah, غفور, shi mai yawan gafara ne ga wanda ya yi sakaci wajen zunubi, sannan mai رحيم, mai jin kai ne, mai sitirta bayinsa ne.
Innamal mu'minun, abin sani dai mu'minai na ƙwarai su ne alladhina amanu billahi, suka yi imani da Allah. Jiya mun faɗa imani da Allah yana ɗauke da abu guda huɗu: yadda da samuwar Allah, da rububiyansa, da uluhiyansa, da asma'i wa sifatinsa. Ka yadda da wannan shine ka yadda da Allah. Bayan ka yadda kuma, ibada da aka shar'anta in za ka yi, kar ka sarrafa wa kowa sai shi za ka yi wa, sawa'un addu'a ne, yanka ne, sallah ne, ruku'i ne, duk wani abin da sunansa ibada Allah yana so, to kar ka yi don neman yardan wani sai don shi. Kuma kar ka tarayyantar da wani a cikin ibadar ta wajen karɓan doka daga wani Allah wajen bauta masa. Amanu billahi wa rasulihi, sun yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam. Imani da manzo yana ɗauke da wato yadda da cewa shi manzon Allah ne, da binsa cikin abin da ya umarni, gaskata shi duk labarin da ya bayar gaskiya ne ba ƙarya ciki, sannan wato nisantan abin da ya hana, abin da ya hana ka nisanta, kuma kada ka bauta wa Allah sai ta hanyar da annabi ya shar'anta. Wannan shine ma'anar ka shaida manzon Allah, ba wai ka shaida a baki aikinka yana wani gefe ba. Bayan sun yi imani da Allah da manzo, thumma lam yartabu, sannan ba su yi shakku ba. Min raba, raba shine raibu kenan. Zalikal kitabu la raiba fihi. Lam yartabu ay lam yashukku, ba su yi shakku ba. Wajahadu bi amwalihim, kuma suka yi jihadi da dukiyoyinsu, wa anfusihim, da kuma kawunansu, fi sabilillah, wajen ɗaukaka addinin Allah. Jihadi da dukiya shine a ciyar da dukiyar wajen taimakawa addinin Allah. A lokacin da ake fita yaƙi ne mutum ya cire dukiyarsa wajen sayan dabbobi ko guzuri na waɗanda za su tafi jihadi, ko kuma guzuri da za a bar wa mutanen gida, iyalan da za su zauna a gida, su kuma a ba su abin da za a ba su. Sannan a yau jihadin mu shine wato kafin jihadi na gaskiyan ya tashi, ba wai mun fidda tsammani ba ne za a yi jihadi. Jihadi na gaske za a yi idan lokacin ya zo, ba irin wannan na kareren ba. Na gaske za ta zo kuma za a yi ta da ikon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man lam yujahid wa lam yuhaddith nafsahu bi jihad mata mitatal jahiliyya." Duk wanda bai yi jihadi ba, bai zantar da kansa zai yi jihadi ba, ya mutu a bayya ƙaunar jihadi, to zai mutuwa jahiliyya. Da jihadi addini ya ɗaukaka. Duk lokacin da yanzu za ku yadda a ce mana ba za mu yi sallah ba mu zauna? Za a ce an sa curfew na sallah? Ba za mu yadda ba. Ko an rufe juma'a nan gaba ba za a yi juma'a ba? Ba za mu yadda ba. Sha'ira na addini a ce ba za a yi ba? Matanmu a ce ba za su rufe jikunansu ba? Kowace mata ta fita tsirara? Ba za mu yadda ba. Ƙur'anai mu ɗauka mu karanta a hana? Ba za mu yadda ba. Wasu wurare an ɗaura musu sun yadda, wasu ba su yadda ba, sun yi jihadi kuma Allah ba su nasara. Ana bin matakai ne iri-iri domin a hana ku addinin Allah. Gwargwadon rauninku, gwargwadon yadda za a take ku. Allah ce, "Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah." Yana da cikin jihadi ka taimakawa mutane su je su yi karatu, su su taimakawa al'umma. Yana daga cikin jihadi ka gina wurin da za a bauta wa Allah, da gina wurin da za a nemi ilimi, da sayan littattafai na addini ingantattu a rabawa mutane, a ɗauki nauyin malamai su je garuruwa su isar da saƙon Allah ga mutane. Malami zai je gari sai a ɗauki 100,000 ko 200 a bashi, iyalansa kuma a ba su shinkafa. Wannan haka ake so rayuwa ta gudana. To ina masu kuɗi masu yin haka? Ina masu yin haka? In suna nan ba su da yawa. Domin in ba da haka ba addinin ba zai tsaya ba. Yaushe mutum zai shiga makaranta ya je ya karatu, ya ɗauki ɗawainiyarsa ya yi karatu, ya zama yana da iyali, kuma ya ɗauki ɗawainiyar iyalinsa kuma da ɗawainiyar ya je ya karantar? Abin ya yi masa yawa. Yana daga cikin nau'in jihadi a je a sayo littattafai, wanda Allah ya ba shi tafiya a Saudiya ko ya tafi Cairo, Masar ko ina ne, ya samu littattafai, ya samu malamai. Wane irin tafsirai ne kuke amfani da su? Wane irin littattafan hadisi kuke buƙata? Wane irin littattafan fikihu ake buƙata? Ka je ka sayo ka kawo malami, yana zaune sai ga katon katon na littafi, kuma a ɗan bashi katon ƙarami na abin nan. Sai malam ya sha shayi, ɗakin gidansa akwai janareto, an kunna janareto, yana ganin haske, yana shan shayi, kaga sai ya yi nazari. Amma ba wuta, malam yana fifita nan, can sauro, nan fifitawa. In ya kunna tocila ba haske, kuma kuna jiran sai zo ya muku karatu. In ya zo me zai gaya muku?
Ba sai ya ta zage-zage ya tashi ba. To jihadi yana nan, hanyoyinsa baya ya karewa. Allah ce ula'ika humus sadiqun, masu yin jihadi da dukiyarsu da kawunansu, Allah ce su ne masu gaskiya. Yana daga cikin nau'i na jihadi, wato tsamo bayin Allah a cikin damuwa da suke ciki. Ɗazun nan wani ya tura mun bidiyo, ina jin abin nan group na wannan masallacin aka tura min. Wani Balarabe, ina jin a ƙasar Kuwait ne, don alamar shi'ar ɗin na alam na Kuwait. Ya je wani ƙauye, suna taimakawa mutane da kuɗin zakka da kuɗin masu kuɗi na taimako fi sabilillah ɗin nan. Da suka je, malam ya je ya shiga hatta ɗaki da kicin na mutanen ya shiga. A kicin ɗin gashi nan murhu, kwanon da aka ɗora akan murhu ɗin empty, ba komai ciki. Ka a lokacin da ya je ɗin, rana ta faɗi saura minti 30 lokacin buɗe baki, amma babu komai, wutan ma ba su hura ba. Ɗayan aka buɗe sai sobo ne aka jika haka a cikin ruwa, sobo a jike a ruwa, shi ma ba tafasarwa aka yi ba. Aka ce ba ku da abinci? Ya ce muna da shi. Mene? Ta je ta kawo tsamiya. Su ne abin da suke da shi. Shi ne ya tsaya yana magana, ya ce to kun ga irin halin da irin waɗanda suke. Ya ce in ba don Allah ya taimaka, masu kuɗi sun taimaka ba, da ni kaina ba zan iya zuwa wannan wurin ba. Ya je wurin don ya ba su daga dukiyar da masu kuɗi suka cire, a ba su abin da za su ci abinci, a ba su abin da za su yi jari. Kaga in aka yi haka an ceci rai. Amma kai ka cika tirenka da abinci, sufuranka da abinci, abincin kamar wani abun kwalliya. Sai a cika tire, sai a ɗauka a hoto, wai muna buɗe baki, sai a tura mutane. Kaga a nan idan ka kamu da cuta, kar ka zargi kowa sai kanka. Mutane da ba su sani ba suna jawo kansa bala'i. Ka sa abinci mai kyau, soup, wani mai wannan ɗanye, wancan dafaffe, wannan fruits, wannan waye, sai ka ɗauka a hoto. Wanda ka tura masa da kyar zai samu abin da zai buɗe baki da shi. Ya gani ya ce kai wannan ya haɗu, wai wannan yawo. Kai kuma ka ɗiba ka ci da idonsa ɗin akan abin da ka ci. Kana jin abin nan zai fita lafiya? Mutane suna ganin wato suna kai kansu halaka ba su sani ba. Ko mutum ya jeru da 'ya'yansa da matansa, wai zai ɗauki hoto sai ya tura duniya. La tadkhulu ya baniya la tadkhulu min babin wahidin wa dkhulu min abwabin mutafarriqa. Yaqub ya faɗa, ya ce wa ma ughni ankum min Allahi min shay. Idanu ɗin nan abin kaucewa ne. Maimakon ka yi addu'a, ni'imar da Allah ya maka ba a so ka dinga alfahari da shi. Kasancewa akwai bayin Allah da ba su da shi da yawa. Sai da min babi tahaddus bin ni'ma, sai ka bi ka'idar da aka faɗa tare da lazimtan addu'a ta sunna. Allah ya ce ulaika humus sadiqun, wa'annan su ne magaskata na gaskiya. Sun yi imani kuma ba su yi kokonto ba, kuma sun taimaka wa addinin Allah da kawunansu da dukiyarsu. Allah madaukake ce, ƙul ka ce da su, atu'allimuna Allah bidinikum, shin za ku sanar da Allah ne irin addinin ku? Atukhbirunahu bidhalika, Allah ne za ku bai wa labari bi kaulikum amanna, da kuke cewa mun yi imani? Ai Allah ba abin da za a sanar da shi. Wallahu ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard. Allah madaukake yana sane da abin da ke cikin samai da abin da ke cikin kasai. Kafin ya halicce ku ya san abin da za ku yi. Wallahu khalaqakum wama ta'malun. Da ku da abin da kuke aikatawa shi halicce ku. Ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. Saboda haka ba abin da Allah bai sani ba. Wanda ya san kha'inatal a'yuni wa ma tukhfi sudur, yana sane da duk abin da ake yi. Saboda haka Allah bai ya bukatan a nuna masa. Allah ka bi, ka kadaita shi a zuciya, ka bi manzansa, kai yadda aka gaya maka shine. Amma ka zauna ka nuna cewa kai wulakantacce ne, sai ka nuna kazanta, ko ka nuna wata isa, ko ka nuna wata tsarkakuwa, Allah ba wannan yake dubawa ba. Duk wallahi kyan gemunka da ka sa mai ka taje, Allah zuciyarka yake dubawa, ba wannan gemu ba ne. In ta zuciyar ta dace da yadda Allah yake so, Allah zai dubi gemunka. Ka san da wannan. Allah ya samu dace. Allah ya ce masani ne ga abin da ke cikin sammai da ƙasai. Wallahu basirun bima ta'malun. Allah maɗaukaki shi mai gani ne ga abin da kuke aikatawa.
والله بكل شيء عليم.
Na yi tsallake ne? Wala tu'allimuna Allah bidinikum wallahu ya'lamu ma fi samawati wa fil ard wallahu bikulli shay'in alim.
Allah masani ne ga duka abin da kuke aikata. Yamunnuna alayka an aslamu, suna goranta maka don sun musulunta. Sun zo suna gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Muhammad, mun musulunta ba tare da ka yaƙe mu ba. A wasu wane sun musulunta bayan ka yaƙe su, amma mu haka kawai muka musulunta. Saboda haka kaga suna nuna kenan su sun yi wani abu. Sai Allah ya ce da shi, qul, ka ce da su ya manzo, la tamunnu alayya islamakum, kada ku goranta mun musuluncin, kada ku gididdiga mun. Balillahu yamunnu alaikum, Allah ne ya kamata ya goranta muku, ma'ana ya kididdiga muku ni'imarsa, in kuntum sadiqin, har kuna da gaskiya cikin imanin da kuka yi. Anan kamar faɗin Allah subhanahu a cikin suratul Araf ko? A cikin suratul Araf a kawo ayan mana. Wannan aya da take cewa, wa qalu alhamdulillahi alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ka gani, an mai da ni'imar ga Allah. Mun gode wa Allah da ya shiri da mu zuwa wannan ni'ima ta addini. Wa ma kunna linahtadiya, ba mu zan masu shiryuwa ba, laula an hadana Allah, in ba don Allah ya shirye da mu. Haka ake so a faɗa. Kamar yadda Yusuf, Suleiman yake faɗa, dhalika min fadlillahi alaina wa ala an-nas, ko walakin akthara an-nas la yashkurun. Falala ce daga Allah. In ka zama musulmi, wallahi ni'ima ce daga Allah. In Allah ya so ka, sai mai da kai wani gawurtaccen arne. Allah ya kiyaye. Sa tufafi ma baka iya ba, ko ya sa ka zama wani mai sassaka wani gunki, ko ka zama wani mai shan jini. Allah ya ga dama zai yi, amma ya yi ka musulmi, ka miƙa wuya, sallah biyar ta yi maka sauki, ba ka jin nauyi kana sallah. Wani kana sallah nan yana gani kana buga goshinka a ƙasa, ba ka jin ciwo ne, har tambayan ka zai, kullum kuna buga goshin ku wannan ba ka jin ciwo? Yana jin abun yana da nauyi. Ka shiga bayan gida ka biya bukatan ka, ka yi tsarki ka fitan nan, shi yana ganin ɓata lokaci ne. Duk abin da ya haka zai fita, sai ɗoyi yake yi. Amma kai Allah ya nuna maka yadda za ka yi tsarki, yadda in janaba ta sami ka za ka yi wanka, za ka yi alwala, ka yi sallah, ka natsu, ka yi ruku'i, ka yi sajada. Kana jin saukin wannan aikin. Shi da yake ganin kana wahala ɗin kuma ba abin da ya fi ka, bal ka fi shi natsuwa da natsuwar addini. Saboda haka wannan shiriya ce daga Allah, mu gode wa Allah akan wannan ni'ima. Wanda bai shiryo ba kuma, mai fata Allah ya shiryar da shi. Balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Inna Allaha ya'lamu ghaibas samawati wal ard. Allah maɗaukaki yana sane da abin da yake fake cikin sammai da kasai. Wallahu basirun bima ta'malun. Allah maɗaukaki shi mai gani ne ga dukkan abin da kuke aikatawa, ba abin da yake buya gare shi. Na'am.
بسم الله.
Kafin suran, mun karanta suratul Hujurat. Wane darasi muka samu a cikinta? Shikenan za mu wuce mu tafi, ko akwai fa'idar da muka samu? Na farko, Allah ya kira mu da sunan iman, ya ce kada mu wuce gaban Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shin mun sa a jikinmu cewa ba za mu yi aikin addini ba sai da dalili? La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Sannan Allah ya nuna mana ladabi tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Yayin da za mu yi magana, kada mu daga muryoyinmu. Wanda yake daga murya a wajen manzo sallallahu alaihi wasallam, to zai bata aikinsa. Ana nuna mana ladabi tare da sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam. Ko wanda Allah ya kai shi Madina, ya je masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya zo kusa da kabarinsa, to ya zama yana da ladabi a wannan wajen. Sannan kuma Allah ya nuna mana ladabi tare da manya, tare da malamai, wayanda suke kiran annabi a bayan waje gida, ya ce aktharuhum la ya'qilun. A wajen mun yi magana cewa malami a zama ana da ladabi tare da shi. Sannan kuma idan wani ya zo mana da abin labari, mu nemi tabbaci. Kada mu dinga jin jita-jita mutane da an faɗa mu ɗora a kai, don kunnuwa sun fi son su ji aibin wasu. Ana zo a ce wane ya yi kaza, shi kenan sai a ɗauka a yi fishi da shi. Wannan ba daidai ba ne. Kowane ne ya zo ya faɗa, a nemi tabbaci. Sannan kuma sura ta karantar da mu ‘yan uwantaka na addini. Muminai ‘yan uwa ne. Idan wani abu ya shiga tsakanin mutane ba sa jituwa, ya za mu yi mu kawo sulhu?
Ta kowace irin hanya da muke ganin zai zama gyara, mu yi sulhu tsakanin mutane da ba sa jituwa. Sannan duk wanda ya ce baya son jituwa, to a yi faɗa da shi har sai ya dawo. In ya dawo kuma, sai ya yi adalci wajen yin sulhu. Tunda Allah ya ce mu'minai ƴan uwan juna ne, to mu kasance a bukatun juna, mu tausayawa juna, kar mu so sharri ya samu wani, balle kuma mu yi wa wani sharri. Mu yi farin ciki idan wani alkhairi ya same shi, mu yi bakin ciki idan abin bakin ciki ya same shi. Mu taya juna addu'a akan bukatu na alkhairi da kuma kariya daga abin da ake gudu. Sannan kuma sura ta karantar da mu kada mu dinga gori ko izgili ga juna. La yaskhar qaumun min qaumin. Kada mutum ya zama yana don yana da wani matsayi yana izgili ko gori ga wani wanda bai da shi. Wanda kake masa nan ba mamaki ya fi ka ta ɗayan biyu, ba mamaki a lokacin da kake masa gori ma ya fi ka a wajen Allah. Kai ne kake ganin ka fi shi abin duniya, amma a wajen Allah ya fi ka daraja. Sannan a na duniya ma ba mamaki Allah ya juya zamani, ka zama shi ya zama kai, kamar mai bara da mai kaza. Sannan kuma Allah ya tsawatar da mu akan wato yi da mutum, bal munana zato. Kada mu muna wa junanmu zato. Mummunan zato zai fada zuciyar mutum ne, kamar tiyara zai fada zuciyar mutum, kamar hasada zai fada zuciyar mutum. Amma abin da ake so, ka kore wannan abu, kar ka yi aiki da shi. Idan mummunan zato ya fada a ranka, to kar ka yi aiki da shi, ka kore shi, ka danne shi. Kar ka yi wa muminai mummunan zato. Kuma muka ce kada mutum ya kai kansa inda za a yi masa mummunan zato ɗin. Sannan kada mu yi giba, kada mu ci naman mutane a majalisunmu. Sai dai a addini kuma akwai inda aka yadda giba, wanda ba mu faɗe shi ba a wancan lokaci. Akwai inda ya halatta a yi giba. Mutumin da aka zalunce shi, daidai ne ya kai kukansa wajen wato hukuma ko wajen babban wanda ya zalunce shi, ya ce ga wane ya yi min kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Ai abin da kake faɗa ɗin bayya so, dhikruka akhaka bima yakrahu ne. To amma an zalunce ka, ko kuma kana neman taimako a halin da wane yake maka, ko kuma a fuskan tsawatarwa, mutumin baya da hali, zaka ga wani ya nisance shi, ko a babin jarh wa ta'dil, duk wannan ya halatta a yi giba. To amma giban da aka hana shi ne a zauna a yi maganan aibin mutum kawai don a ji daɗin magana, ba don yin maganan ya haifar da wata fa'ida ba. In wato mabarnaci ne, za ka tsawatar da mutane, sawa'un yana da rai ko baya da rai. Malamai a wannan babin suna magana ma hatta masu rubutun littafi na bid'a ko na wata barna, ko mutum bayya duniya, sai ka ambaci littafin, ka ambaci sunan shi, don shi ne rubuta, don ka tsawatar da mutane. Wannan a wannan babin ya halatta a ambaci laifin mutum ta fuskar kawo gyara. Sannan kuma an nuna mana mu ɗin nan asalinmu ɗaya ne, da namiji ɗaya da mace ɗaya aka halitta mu. Mun zamanto jama'a jama'a, yanki yanki, ƙasa ƙasa. Akwai Amerika, Afirka, Asiya, Europa, ko wa'annan duk ƙasashe daban-daban muna nan. Allah ya yi mu wa'annan ajinas da asnaf na mutane. Wannan duka aya ce cikin ayoyin Allah, ba wai don mu yi alfahari ba ne, ba don wani ya ji cewa ya fi wani ba ne. Allah ya yi mu haka. Mafi darajar mu atqakum, ko inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi daraja a wajen Allah shine wanda ya fi tsoron Allah. To sannan sai muka zo kan Arab din da suka ce sun yi imani, kauyawan da suka ce sun yi imani. Allah ya ce da suka ce ba ku yi imani ba, su ce sun musulunta. Ana mun gane cewa musulunci da imani akwai bambanci. Sannan mutum ya yi alfahari, ni na musulunta, ni musulmi, ba daidai ba ne. In ka yi imani, Allah ne zai yaba maka. Gashi nan sun zo suna gori, suna alfahari. Allah ya ce kada ku yi alfahari. Amma wajen bayani za ka faɗa, za ka ce ni musulmi ne. Wajen nuna wato imaninka, ana tambayan addininka, za ka ce kai musulmi ne. A wani manhaji kai? Ni ahli sunna ne. A nan ba wai kana alfahari da sunnan ba ne, a kana nuna manhajin da kake bi na sunna. Wannan shi ne.
Wannan a taƙaice su ne abin da sura ta karantar da mu. Allah ya samu dace. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بل عجبوا أن جاءهم منذر منهم، فقال الكافرون هذا شيء عجيب. أإذا متنا وكنا ترابا ذلك رجع بعيد. قد علمنا ما تنقص الأرض منهم وعندنا كتاب حفيظ. بل كذبوا بالحق لما جاءهم فهم في أمر مريج. أفلم ينظروا إلى السماء فوقهم كيف بنيناها وزيناها وما لها من فروج. والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج. تبصرة وذكرى لكل عبد منيب. ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد. والنخل باسقات لها طلع نضيد رزقا للعباد. وأحيينا به بلدة ميتا كذلك الخروج.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qaf. Allah ya kama wannan sura ta Qaf. Allahu a'lam bi muradihi bi hadhihi al-kalima aw bi hadha al-harf. Wannan aya, sura ta Qaf, sura ce makkiya, kuma ayoyinta guda 45 ne. Kuma wannan ma tana mu'alaja qadiyya ne ta aqida, ta tauhidi, abin da ya shafi tashin kiyama da sakayya da kuma aiko da manzanni. Allah madaukakin sarki a farkon sura ya ce Qaf. Allah shi ya barwa kansa sani me yake nufi da wannan harafi Qaf. Wal Qur'anil Majid. Allah ya ce yana rantsuwa da Alqur'ani mai daraja. Alqur'an dhil majdi wash sharafi. Al majd shine ɗaukaka. Alqur'an yana da daraja, yana da ɗaukaka. Bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Daga lawhil mahfuz yake, sannan aka saukar da shi. Akan cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallam Allah ne aiko shi, babu shakku cikin iso da saƙon da yayi. Shi yasa Allah ya ce bal ajibu an ja'ahum mundirun minhum. A'a, ajibu, su mushrikai sun yi mamaki, an ja'ahum mundirun minhum, saboda wani wato mai gargaɗi ya zo musu, yayi musu wa'azi da ta Allah, su nisanci abin da suke bautawa na gumaka. Har ma faqala al-kafiruna, sai kafiran suke cewa hadha shay'un ajib, wannan abin da Muhammadu ya zo da shi abu ne mai ban mamaki. Taya Muhammad zai zo ya ce mana mu bauta wa Allah shi ɗaya, kuma har zai ce mu ɗin nan za mu mutu, abin ne mu kuma mu sake tashi? Suna mamakin yadda za a tada halitta. Shine Allah ke cewa bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al-kafiruna hadha shay'un ajib. Sai suka ce a idha mitna wa kunna turaba. Shin yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, muka zama ƙasa, jikinmu ya lalace a ƙasa, mun zama babu, Shin yanzu za a sake tada mu? Kamar da suka ce, "A inna lafi khalqin jadid." Shin yanzu mu za a sake tada mu sabon halitta? Aka ce musu eh. Sai suka ce, "Dhalika raj'un ba'id." Kai, wannan komin yana da nisa, ba zai faru ba. Ba su yadda da za a yi tashin kiyama ba. Amma kuma sun yadda fa an samo su daga babu. To wanda ya halitta daga babu, ya zai gagare shi ya tada halitta? Shi yasa kullum Allah yana tunar da halittu, idan suna mamakin wato tada su bayan sun mutu, sai ce to su tuna da farkon su mana. Wa yaqulu al-insanu a idha ma mittu la sawfa ukhraju hayya. Sai Allah ya ce me? Awala yadhkuru al-insanu anna khalaqnahu min qablu wa lam yaku shay'a. Yanzu kana mamaki ya za a ka mutu a tada kai, to baka tuna ba ne da babu kai aka yi ka? Da me aka samar da kai? Da za a aje abin da aka yi halittanka a gabanka ka yi halittan, ba za ka iya ba. Ka duba yadda Allah yake halittan ɗan adam a cikin cikin gyatumarsa. Dubi canjin yanayi, zafi ne, sanyi ne, damina ne, kowane yanayi halitta na ciki ba zai samu matsala ba. Ana zafi, Allah zai sanya cikin ya zama daidai da abin da ke ciki. Ana sanyi, Allah zai ɗumama cikin ya zama daidai da abin da ke ciki. Dubi hikimar Allah, har ya fidda kai duniya, ka zama mutum. Shine yanzu kuma kana cewa, to in na mutu ya za a tada ni? Allah ya ce, "Qad alimna ma tanqusul ardu minhum." Mun san abin da ƙasa take ragewa daga cikinsu. Yanzu za ka mutu da jikinka cikakke, za a saka cikin kabari. Ina za ka tafi? Ƙasa. Me za ka zama? Ƙasa. Sai ga mutum yana cikin ƙasa yau da gobe, ya kumbura, ya fashe, tsutsa su ci nasu, tsutsan masu mutu, su masu zama ƙasa. Namanka da kitsenka da kashinka da gashinka duk ku zama ƙasa. Komai ya zama ƙasa. An binne ka, sai a zo a tona, sai a ga babu. Ba abin da zai rage illa ajabu zanab. Wani ɗan kashin na ɗan ƙarami bai wuce kujiya ba, shine kaɗai zai rage a cikin kowane ɗan adam. Shikenan babu. Sai yaushe? Sai lokacin tada halitta. Kamar yadda hadisi ya nuna, lokacin tashin kiyama idan ya kusa, Allah zai yi umarnin sama ta yi ruwa mai kauri kama in rajuli. Wannan ruwan za a yi, ƙasa za ta sha wannan ruwan, sai a yi halittar mutane da wannan ruwan. Kowa sai zama kamar yadda rogo ke yi a cikin ƙasa, haka kowa za a yi halittarsa cikakke a cikin ƙasa. Suna nan sun gama geruwa, amma ba a lokacin fita bai yi ba. Hakan nan tuko, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun yanzurun wa ashraqat al-ardu bi nuri rabbiha wa wudi'a al-kitab wa ji'a bin nabiyyina was-siddiqina wash-shuhada. Wa ji'a bin nabiyyina wash-shuhada. Haka ran tashin kiyama za a yi. Da an busa ƙaho, kowa zai fita. Dhalika raj'un ba'id suka ce ba, sai Allah ya ce, to qad alimna ma tanqusul ardu minhum wa indana kitabun hafiz. Muna da littafi mai kiyayewa. Wani dan wani, ba wanda kuke rubutawa akan allo ku sa akan kabari ba, wannan kafirai kuke kada. Ba musulunci ba ne, ba sunna ba ne. A'a, gashi nan Allah ya ce mala'iku suna rubutawa, wa indana kitabun hafiz. Wani dan wani an haife shi rana kaza, kafin ya mutu ma rana kaza zai mutu, a wuri kaza, a cuta kaza. An rubuta, a asibiti zaka mutu, a gado zaka mutu, a bayan gida zaka mutu, a kan titi zaka mutu. Shakuwa zai kashe ka, zazzabi zai kashe ka, menene yake da suna, BP ne zai hau. Wannan duk asbab ne, lakin al-mauta wahid. Mutuwar dai ɗaya ce. Kuma a ina za a binne shi? A gawansa zai ƙone ne? Kifaye ne za su cinye? Dabbobi ne za su ci? A tudu ne zai riɓe? Ya zai kasance? Allah ya rubuta, ya sani. Wa indana kitabun hafiz. To hakan nan kuma lokacin tashi idan yayi. To lokacin tashi idan yayi, an ce mutum jikinsa duk ya mutu, ya zama ƙasa. Shin a halittar nan shi ɗin ne za a tayar, ko kuma wani halitta ne sabo za a yi? Wasu ka ce, a ai wannan ya riga ya zama ƙasa, babu shi, wani halitta ne za a yi sabo. Wasu suka ce, a'a, ba halitta sabo ba ne. In halitta sabo ba ne, ai wani abu ne daban, shi ɗin ne dai za a tayar.
Shi yasa idan aka tada shi ɗin a gaban Allah, gabansa za su ba da shaida. Amma wani sabon halitta ne aka yi, ba da su ka sabi Allah ba, ba da su ka yi ibada ba, ba su iya ba da shaida ba. Amma gabanka na duniya da shi za ka tashi, su za su ba da shaida a gaban Allah. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Idan gaban suka ba da shaida kuma ya zama rigima. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina. Kaga kenan julud din na farkon ne. Amma in zaka shiga aljanna, to zaka zama sabo fil. Ba ka shiga aljanna baki ba, ba ka shiga aljanna gajere ba, ba ka shiga aljanna mummuna ba, ba ka shiga aljanna da zanenka na kalangu ko billenka ko zane tara. Wannan ba ka shiga aljanna da su ba. Za ka zama saurayi ɗan shekara 25 zuwa 30, jurdun murdun kahla, ga ƙarfi, ba gemu. A duniya ne aka ce kai gemu, aljanna ba gemu. Haka za ka kasance saurayi, ba tsufa. A saurayinka kake har abadan abada. Allah ya ba mu ita. Allah ya ce wa indana kitabun hafiz. Bal kadzabu bil haqq, a'a, su kafirai sun karyata wannan gaskiyar da muke faɗa ne, lamma ja'ahum, yayin da gaskiyar ta zo masu. Wa hum, su kafirai, fi amrin marij, suna cikin lamari wanda yake baya da tabbaci. Amrin marij ay amrin muttarib, lamari wanda yake muttarib, magana ce ba ta da tabbaci. Ba su da magana ɗaya akan wato manzo sallallahu alaihi wasallam. Wani lokaci su ce annabi sallallahu alaihi wasallam, a ce shi mahaukaci ne, wani lokaci su ce shi boka ne, wani lokaci a ce mai sihiri ne, wani lokaci a ce talauci ne ya dame shi. Ba abin da ba su faɗa ba. Suka ce in talauci ne, bari mu tara ma kuɗi, sun faɗi wannan. Suka ce a shi mahaukaci ne, bari a kawo likita. Aka kira likita daga wata ƙasa ma, aka yi odarin ɗinsa, ya zo ya yi masa magani. Ya shiga ya ce, ya Muhammad, mutanenka sun ce kai mahaukaci ne, ni likita ne, na zo in yi maka magani. Abu da ya faɗa kenan, inna qaumaka yaquluna annaka majnun wa ana tabibun ji'tu li udawiyaka. Sai annabi ya ce innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Sai likita ya ce maimaita mun, ban taba jin wannan ba. Annabi ya sake maimaitawa. Sai likita ya ce zan musulunta. Ya zo ya yi magani, ashe shi ne baya da lafiya, aka yi masa magani. Duk wannan an yi su. Shi yasa Allah ce su fahum fi amrin marij, suna cikin magana ba mara tabbaci. Afalam yanzuru ila sama'i fawqahum, shin ba su duba zuwa ga sama ba ne a sama da su, fawqahum, a bisan su, kaifa banainaha, ya aka yi muka gina ta, ya Allah ya daga wannan sama, bi ghairi amadin tarawnaha, ko ba tare da wata gofa da kuke gani ba. Ina gofan? In ma akwai ne tukun ba a gani, kamar gilasi ne, ai da wasu sun yi karo da gofan, amma ba gofa. Ba za ka iya kai ɗaki mai mita 25 zuwa 25 ba, ba tare da ka sa gofa ba ko ka sa wani ƙarfe mai ƙarfi ba. Amma dubi faɗin sama, kuma tun da aka halicce ta zuwa yau, adadin shekarun Allah kaɗai ya sani. Amma ba a taɓa jin cewa sama a wani wuri ya faɗi saboda haka mutanen sun kaura, sun yi gudun hijira saboda saman wajensu ya rube. Bai taɓa rubewa ba, bai taɓa fashewa ba, yana nan kamar yadda yake. Wannan bai isa aya ba? Afalam yanzuru ila sama fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha, muka ƙawata ta, muka yi mata ado. Wa zayyana sama dunya bimasabiha, sai ce wa hifza. Wa laqad zayyana sama ad-dunya bimasabiha wa ja'alnaha rujuman lishayatin. Ga haske, in ka tashi duhun dare, saman kadai ya haska ƙasan saboda hasken taurari. Kuma suna aikin wato shiryar da bayi, wa alamat wa bin najmi hum yahtadun. Wa zayyanaha, sai ya ce wa ma laha min furuj, babu wani tsago gare ta. Min furuj ay min shuquq, ba wani tsago da za a gani a sama. Ko an taba gani? Ba mu taba ji ba, kuma magabata ba su taba rubutawa ba. A duniyar yau ba a taba ji ba. Sai dai a je a ce an je wani wata, wani abu ya gutsuro zai fada duniya, me me, ana jin wannan. Amma ba taba jin wani abu ya fado kanmu ba.
A ce wai daga sama. Ba su je can sama din ba, ba sa iya zuwa can din. Yawo suke a tsakanin. Abin da Allah ya so su gani za su gani. Wa ya isa ya je can? Abin nan Triangle Bermuda ba an kasa zuwa ba, musallar Bermuda ba an kasa zuwa ba. Duk abin da ya je wajen ba zai sake dawowa ba. Har yau ba a san me a wajen ba. A nan duniya take, a doron ƙasar nan yake. Kusurwa ne mai yanki uku, rassansa uku ne, triangle. Zai sa ake cewa musallar ɗin. Duk jirgi in ya shiga wajen ba zai dawo ba. Na ruwa ne, na sama ne, ƙarshe dai aka bar lamarin. Wasu suka ce a Iblis ne a wajen. Wallahu a'lam. Allah ce wa ma laha min furuj. Wal arda madadnaha ko? Allah madaukake ce wal arda madadnaha, hakan nan ƙasa kuma sai muka shimfiɗa ta, ai basatnaha, wa alqaina fiha rawasiya, sai muka watsa duwatsu a cikin ta. Rawasi ai jibala thawabit. Rasi shine wato mai tabbatarwa. Allah ya sa duwatsu masu tabbatar da ƙasan don kar ta dinga raurawa. Wal jibala autada, sun zama kamar gofa, sun kafa ƙasar. Wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij, sai kuma muka tsirar da wato a cikin ƙasar min kulli zawjin, da dukkan irin abin shuka ko abin tsira, bahij, mai ƙawatarwa, mai kyawun gani. Wannan duka mun yi su ne tabsiratan wa dhikra, don abu biyu aka yi su: tabsira, don a lura a gani, wa dhikra kuma wa'azi, ya zama abin ɗaukan izina, abin ɗaukan darasi. Afalam yasiru fil ardi fatakuna lahum qulubun ya'qiluna biha aw adhanun yasma'una biha fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulub allati fi sudur. A cikin yawo a cikin ƙasa akwai aya. Garuruwa kai yawo, duwatsu, koguna, itatuwa, mutane, ɗabi'unsu, ɗabi'un mutane kawai an kana yawon duniya za ka yi mamaki. Yanzu a nan da zaran ka yi wa mutum laifi sai faɗa ko? Amma akwai wani wurin da kuma za ka yi wa mutum laifi shine zai baka haƙuri. Wani kuma in ya kai masa laifi ɗin ba zai ce ma kai masa laifi ba. Wani kuma zai maka laifi sai ya ga kamar dabba yayi wa. Allah ya mutane daban-daban, ƙasashe daban-daban. Yanzu kana fita daga masallacin nan wani ya fice, "Malam, ga wannan 5,000." Ya za ka yi? Za ka ce ba na so? To akwai wani wurin kuma in ka ba su kuɗi kowa ya kai ba za su karɓa ba. Kuma duk talaucin mutum da za ka gani ba zai karɓa ba. Akwai wani ma'aikaci, lebura ne a Saudiya, yana shara. Lebura mai sharan masallaci. Ka duba kuma bayin Allah, Allah kaɗai ya san sirrin bayinsa. Shi yasa muke cewa walitaka ba a siffa ba ne. Wani ne ya samu aiki na saukar da alhazai, ya samu matsala, an ba shi alhazai da yawa, bai da wurin da zai saukar da alhaza. Ya yi, ya yi bai samu ba. Ya zo masallaci an bar shi a sallah, sai ya ga leburan mai share masallaci ya rufe, yana yawo cikin masallacin, yana riƙe da Qur'ani yana tilawa. Ya ce, "To bari in yi sallah a nan." Da ya shiga zai yi sallah, sai ya ga wannan Bangali ne, ba Balarabe ba ne. Sai ya ce, "To bari in gaya wannan mai yin addu'a halin da nake ciki." Sai ya ce, ana yana wa wancan da yake ba Balarabe ba ne, larabci irin nasu za a yi, "Ana fi mushkila kabir, sawi li du'a." Wato ni ina cikin matsala, ka yi min addu'a. Yana faɗin haka sai ya ce, ya yi haka sai ya ce, ya ɗaga hannu ya ce, "Rab, ya Rab." Ya ce, "Fi nafar fi mushkila kabir." Shikenan ya bar magana. Ya Allah, ga bawanka yana da damuwa. Iyaka abin da yake nan. Mutum ya cire kuɗi ya bashi, ya ce, "Ba zan karɓa ba, tafi da kuɗinka." Lebura ne mai shara, riyal 300 ake biyansa a wata. Mutumin nan ya fita, ya shiga mota zai kick ya tafi, sai aka kira shi a waya. Aka ce, "Ya kake ne?" Ya ce, "Wallahi gashi ban samu riba." Sai mutanensa 300 ne, sai aka ce masa ga wajen mutum 700. Kaga neman addu'a wajen mutum. Amma yanzu in wani ya zo ya ce, "Malam, wallahi ina da damuwa fa, ina da buƙata a taimaka mu." To da kyau za a yi, to amma ka sani lamarin naka yana buƙatan a tara almajirai.
Almajirai akwai lakani da za a ba su su yi, kuma za a yi yanka, za a sauke Ƙur'ani kaza. Ha, malam, damuwa ce fa ta kawo ni, kuma ka sake lafta min wani abin da za a nema masa ya kawo a yi masa roƙon Allah ɗin, da yana da shi ya biya masa buƙata. Kuma wani wanda bai ya faɗan ma, malam, ina da addu'a, a taya ni addu'a. Ya ce ya to, insha Allah, insha Allah, ya tafi. Gobe ma ya zo, malam, a taya ni addu'a. In dai bai miƙawa, malam, a taya ni addu'a. Allah ya ba da sa'a. Ba haka ba ne. In an baka, Allah ne ya kawo. In ba a baka ba, kar ka zargi mutane, Allah ne bai baka. Allah shine mai bayarwa. Allah ya ce afalam yanzuru ila as-sama'i fawqahum kayfa banaynaha wa zayyanaha wa ma laha min furuj wal arda madadnaha wa alqayna fiha rawasiya wa anbatna fiha min kulli zawjin bahij tabsiratan wa dhikra likulli 'abdin munib. Tabsiratan wa dhikra, abin lura ne, sannan kuma wa'azi ne, tunataswa ne, likulli 'abdin munib, ga dukkan wani bawa munib, ay raja'an ila rabbi, mai yawan komawa ga Allah. Allah ya ce wa nazzalna minas sama'i ma'an mubaraka, kuma mun saukar da ruwa a sama, ruwa mai albarka, kathiral manafi kenan. Ruwa yana da albarka mai yawa. In Allah ya saukar da ruwa, kamar yadda yake cewa ja'alna minal ma'i kulli shay'in hayy, mutane, dabbobi, kwari, kifi, duk halitta, ƙasa kanta za ta yi kyawu. Fa idza anzalna 'alaiha al-ma'a ihtazzat wa rabat wa anbatat min kulli zawjin bahij. In ana daminan ka fita jejin nan sai ka ga kwara shar, ga kyan gani, iska mai daɗi, ƙasa ma ta samu lafiya. Allah ya ce mun saukar da ruwa mai albarka, wa ambatna bihi jannatin, sai muka saukar, muka tsirar bihi da wannan ruwan da muka saukar, jannatin, gonaki, wa habbal hasid, da kuma iri, ƙwaya, abin girbewa, ai alladhi yuhsadu, don duk wata ƙwaya ta gero, dawa, masara, kaga ƙarshe girbewa ne. To a habba din ma Allah ya ce alhasid, saboda ƙarshe hasid din ne zai zama. Wan nakhla basiqat, hakan nan dabinai masu tsawo, basiqat ay tiwal, dabinai masu tsawo, laha tal'un nadid, tana da fure mai goyon juna. Tal' shine tal'uha, wato wanda zai zama kamar fure ne wanda zai zo ya faɗi kuma 'ya'ya su fito, wanda za su zama 'ya'ya din zaka ga su nadid, ay mutarakib ba'daha fawqa ba'd, suna goye da juna, shine nadid. Rizqan lil ibad, wannan duk mun ciro su ne don su zama arziki, abinci ga bayi. Wa ahyayna bihi baldatan maita, hakan nan muka rayar da kuma ƙasa da wannan ruwa da muke saukarwa, ƙasa wacce ta riga ta mace. Kadhalika al-khuruj, hakan nan fa fita yake daga cikin kaburbura. Yadda kuke binne ƙwayan iri ya tsara ku yi amfani, hakan nan kuma ran tashin kiyama sai a busan ƙaho ku dinga fitowa daga cikin ƙasa. Na'am.
كذبت قبلهم قوم نوح وأصحاب الرس وثمود وعاد وفرعون وإخوان لوط وأصحاب الأيكة وقوم تبع كل كذب الرسل فحق وعيد. أفعينا بالخلق الأول بل هم في لبس من خلق جديد.
Allah madaukake ce kazzabat qablahum, gabanin su Qurayshawa kafin su karyatar da manzo sallallahu alaihi wasallam, gabanin su sun karyatar suwa qaumu Nuhin, mutane annabi Nuhu alaihi salam. Sun karyatar da annabi Nuhu alaihi salam bayan yayi musu wa'azi shekara 950 yana wa'azi. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Bayan shekara 950 wa'azin bai musu tasiri ba. Ƙarshe Allah ya halakar da su bayan yayi addu'a, rabbi la tazar alal ardi min al-kafirin dayyara. Wa ashabar rasi, hakan nan kuma ba su ga wato mutanen ras, su ma sun karyatar da annabinsu. Ashabar rasi su ne mutanen Annabi Shu'aibu alaihi salam. Wasu suka ce a'a, sun ashabar rasi ay rasu nabiyahu fi bi'ri, wato annabinsu din ma sun jefa shi rijiya.
Ya je musu wa'azi, jefa shi rijiya suka yi. Su ma Allah ya halakar da su. Wa Thamud, hakan nan Thamudawa, mutane Annabi Salihu alaihi salam. Allah ya aiko da Annabi Salihu, ya yi musu wa'azi, ya yi musu wa'azi, har ya cire musu aya ta taguwa. Hadhihi naqatullahi lakum aya. Ga taguwar Allah ta zama aya, fadharuha ta'kul fi ardillah wala tamassuha bisu. Ku bata ta ji daga arzikin Allah a ƙasar Allah, kada ku taɓa ta da mugunya. Amma me ya faru? Fakadzabuhu fa'aqaruha. Sun ƙaryata shi, suka soke ta. Fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Sai Allah ya musu lugudan azaba saboda zunubi su, ya daidaita ƙasar gaba ɗaya, ya shanye ta. Su ne mutanen wato Samud. Sannan wa Adin, hakan nan Adawa, su ma sun ƙaryatar da Annabi Hudu alaihi salam. Annabi Hudu ya zo ya musu wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi wa'azin. Ƙarshe izgili aka yi, kafirci da izgili da gori, ya yi musu alkawarin azaba. Sai ga azaba ta yi hadari, da hadari aka yi musu azaba. Allah ya ce falamma ra'awhu aridan mustaqbila awdiyati, yayin da wannan azaba ta tinkari wato kwarinsu, qalu hadha aridun mumtiruna, suka ce ai ga wato hadari, za a yi mana ruwa. Sai Allah ya ce bal huwa masta'jaltum bi, a'a, ba ruwa ba ne, abin da kuke gaggawan ya zo din shine ya zo. Rihun fiha azabun alim, wata iska ce akwai azaba mai raɗaɗi ciki. Shine a Suratul Haqqa yake cewa wa amma Thamud fa uhliku bit taghiya wa amma Ad fa uhliku bi rihin sarsarin atiya sakharha alaihim sab'a layalin wa thamaniyata ayyamin husuma fatara alqawma fiha sar'a ka'annahum a'jazu nakhlin khawiya fa hal tara lahum min baqiya. Ka duba uslubi na Alqur'ani. Bayan Allah ya gama da su sai yake tambaya, shin kaga wani raguwa ne a bayansu? Akwai wanda ya rage ne? An kar a fusatar da Allah. Allah aka fusatar da shi ya fusata, to wallahi ba wanda zai ji daɗi. Idan bala'in ya zo ta ummu saliha wa taliha, na banza da na ƙwarai duk za su tafi. In ya so kowa ya tashi a niyyarsa, mumini ya zama ta kafara gare shi ya je aljanna, wanda ya cancanci azaba kuma a ɗora masa azaba akan azaba. Wa Adu da Adawa, wa Fir'aun da kuma Fir'auna wanda aka aiko masa Annabi Musa alaihi salam. Mun ji labarinsa a surori daban-daban, yadda Allah ya aiko Annabi Musa zuwa gare shi, da ya kafirce, ƙarshe kuma shi ma me zai faru? Allah ya halaka shi. Yana cewa ana rabbukum al'ala, yana cewa ma alimtu lakum min ilahin ghairi, ga tinkaho iri iri, har yana cewa Hamanu ibn li sarhan la'alli ablughu al-asbab, wai zai je ga Allah. Duk wannan yayi, amma me ya faru? Falamma adrakahu al-gharq, yayin da aka zo nutsar da shi me zai ce? Qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il. Wa Fir'aun wa ikhwan Lut, hakan nan ƴan uwan Annabi Lut alaihi salam, mutane Annabi Lut alaihi salam. An kira su ƴan uwansa ne saboda akwai dangantaka, wasu surukansa ne. Sai gashi nan mutane Annabi Lut masu namiji ya nemi namiji ɗan uwansa, wayanda suke alfahari da irin wannan ayo, wayanda suke neman kuɗi da wannan ayo, wayanda suke tsafi da wannan ayo. Ku ji iyayenku da kakanninku a cikin wannan aikin. Duk wanda yake luwaɗi a yau, mutanen da Annabi Lutu ya yi musu wa'azi aka halakar da su, iyayensa ne da kakanninsa. Eh, iyayenka ne da kakanninka a wannan aikin. In baka so ka bari, amma ya saka ya ta kasance gare su. Allah ya musu azaba irin wani azaba wanda ba sauran haka aka yi musu ba. Kifar da ƙasar aka yi, sannan azaba ta bi su. Ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alaihim hijaratan min sijil mandud musawwamatan 'inda rabbik. Sai Allah ya ce wa ma hiya min adh-dhalimina biba'id. To azzalimai na yau da suke luwaɗi, wannan dutsen yana jiran su a kabarin su. A nan duniya ba a san ka ba, amma Allah ya san ka. Gara ka gyara tun yanzu, don iyayenka ba haka suka yi ba. Ma'ana iyayenka waɗanda suka haife ka ba aikinsu ba ne, amma iyayenka waɗancan ka san aikinsu ne. Wa ikhwanu Lut wa ashabul aikati, hakan na mutane Aika. Mutane Aika su ne mutane da aka aika musu Annabi Shu'aib, amma ba mutanen Yaman ba ne, wani gari ne daban Aika. Su ma haka sun butulce, Allah ya halakar da su. Wa qaumu Tubba, mutanen Tubba, wani sarki ne a Yaman, ya kira mutanensa zuwa musulunci suka yi. Su ne qaumu Tubba, su ma Allah ya halakar da su. Wannan duka Ashabul aika wa qaumu tubba, Allah ya ce kullum kadzdzaba rusul, kowanne daga cikin su kadzdzaba rusula, ya karyata manzanni. Ba kadzdzaba rasula ba ne, kadzdzaba rusul. Man kadzdzaba rasulan faqad kadzdzaba jami'ar rusul. Wanda ya karyata manzo dai ya karyata dukkan manzanni. Fa haqqa wa'id, sai Allah ya ce wato sai azabata ta tabbata akan su. Haqqa wa'id ay fa wajaba wa halla alaihim wa'idi, azabata ta wajaba akan su. Sai Allah ya ce to afa'ayina bil khalqil awwal. Har yanzu Allah yake yana mayar da maganar za a yi tashin kiyama. Shin ta da halittan farko ya gagare mu ne? Afa'ayina ay afa'ajizna, mun kasa ne, mun gajiya ne bil khalqil awwal, wajen halittan farko mun kasa halittan farko ne? Tunda ba mu kasa ba mun yi na farkon nan, to ai na ƙarshen ma za a yi. A'a, ba haka ba ne. Bal hum fi labsin min khalqi jadid. A su suna cikin wani labsu ne, wani shubha ne, wani rikicewa ne na ƙaryatawa game da khalqin jadid, sabon halittar da za a yi na tashin kiyama. To Allah ya fidda mu kunyan kiyama, ya gafarta mana, ya gafarta iyayenmu da malumanmu. Tafi bi hadal qadr insha Allah. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.